أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum. Mun dawo kan shirinmu na wato tambayoyi da amsoshi kai tsaye kamar yadda muka saba. Tambayoyi daga Darar Ta'alim ko kuma daga shafukan wanda
Da ya yi arwala sai matan shi ta shafa shi, arwalan shi tana nan ne ko ba ta nan?
Mutumin da ya alwala sai kuma ya zama jikin shi ya taɓa na mace, to idan malamai sun ba shi hukunci akan yadda mai ahalar yana ta in waje da lazzatan.
Na.
Fa in lam yajid lazzatan fala, fa in lam yajid fala ba'sa alayhi. Cewa idan mutum wato yana da alwala jikin sai ya taɓi mace, idan hakan bai ji wani abu a jikinsa ba, bai tayar masa da wani abu ba, to bai taɓa alwalansa ba. Amma in ya iya tayar masa da wani abu abin da shafi sha'awa, to nan wannan ya taɓa alwala, zai zama alwalan kenan. Ita ma dole sai ya sake alwala.
Na. Sai wani yana tambaya kuma, malam, menene ma'anar wannan zanniyu subuti da
Da qat'i subuti da zanniyar dilalati da qat'i dilalati.
na da Na.
Wannan ma'anoni ne na abin da ya shafi karatu na usulul fiqh.
Mm.
Wato ba a sanin su ta social media, ba a rubuta tambaya da a san ma'anar su, makaranta ake zuwa.
Mm.
Kamar wani ya rubuta mu ne, malai ake IP da mutum in ana so a yi tiyata, da Allah ba mu amsa.
Na.
Makaranta za ka je a koya ma tun daga basics na science, tun daga biology.
Na. Mm. Na.
Ka gane requirements sai na karanta medicine. Idan ka gama sai ka je university a kama hannunka sai a gwada ma ya ake fiɗa. So wannan ma'anonin sanin su ba zai masa wani amfani ba in ba makaranta ya je karanci usulul fiqh ba. In ba wurin malamin usul ɗin ya je sa littafi tun daga alu an bakin wofi.
Na'am. Na'am.
Ana ji ko?
Na.
Har ya kai matsayin da zai iya, shine zai iya. Amma wannan ba tambayoyin gyaran ibada ba ne, tambayoyi ne wanda suke na ilimin usul. Abin da ake kira qat'iyyud dilalati ko qat'iyyud subuti, abin qat'iyyud subuti na nufin abin da ya tabbata qat'an ba ja, ya tabbata ya inganta daga wurin Allah.
Na. Na'am.
Shine Alƙur'ani.
Mm.
Alƙur'ani gaba ɗayansa qat'iyyud subuti ne.
Mm.
Dukkansa ya inganta, Allah ne ya faɗa, ba maganar wani ba ne.
Mm.
Ba shi yasa Qur'ani ba a biya shi da haddathana haddathana, saboda ingancin ya isa.
Mm.
Sai kawai ka ya uzu billahi min Bismillahir ka fara karatu.
Mm.
Ba ingancin ake magana ba, sai dai ana magana ma ƙira'ar waye, riwayan waye.
Mm.
Ba magana inganci, ana magana ne a ƙira'o'i tabbatattu wacce kake amfani da ita, wanda suka zo mutawatirai su ne guda 10, guda bakwai da suka fi inganci, sai uku da suke musu rakiya.
Mm. Na'am.
In ka haɗa su 10, ƙira'a 10 da riwayoyi 20 da ɗariƙu kuma da dama, kowane mai riwaya yana da ɗariƙoƙi a hanyar almajiransa.
Mm.
Misali ƙira'an Nafi'ul Madani, riwayan almajirinsa Warshu, mu wanda da ita muka haddace alhamdulillah.
Mm.
Shi ma kaga akwai Azraq, akwai Asfahani a cikin ɗariƙoƙin shi Warshu misali.
Mm.
Sannan wane ne sai ake ƙira'an Asim al-Kufi, malamin Iraq kenan, riwayan Hafsu ko kuma riwayan wato Shu'uba wanda suke almajiran Asim.
Mm.
Kamar yadda Nafi'u kuma in ka ce Warshu, akwai Warshu mutumin Masar ne, sunansa Usman, sunansa na asali.
Mm.
To ana ce masa Warshu saboda hasken fatarsa fari ne sosai. To shi kuma akwai abokin karatunsa Ƙalunu, wanda yawanci mutanen Libya Da riwayar Kalunu suke amfani.
Mm. Na'am.
A ƙira'ar Abdullahi ibn Kathir al-Makki, malamin ƙira'a na Makka, ya rasu ya ta shekara 120, ya karɓi kira wajen malamai sahabbai irin su Abdullahi dan Abbas. To akwai har yanzu Abu Amri ibn al-Ala, akwai Abdullahi ibn Amir, akwai Kisa'i, akwai Hamza ibn Habib az-Zayyati al-Kufi. To waɗannan malamai guda bakwai su ne wanda kira su tafi kowanne inganci, wanda ba su ba sai dai biyo musu. Guda uku ke musu rakiya.
Na'am.
Akwai Abu Ja'far, wato sunansa na yanka shi ne Yazid ibn al-Qaqa, alkunyansa ne Abu Ja'far. Akwai Yaqub ibn Ishaq al-Hadrami, ana ji.
Na'am.
Sai Khalaf al-Ashir, cikon na 10 su. To wayannan su ne malaman kira guda 10 mutawatirai, wanda daga su rassansu ne ake ba a da wani abu na tantama, wanda waje da waɗannan da ba su kai su tawaturi ba, akan kawo su a tafsiri, akan kawo su a wannan, amma ba za a kawo su a sallah ko kuma darasu ba.
Na'am.
Saboda me? Saboda ba su zama mutawatirai ba. Sai zama akwai qira'atul ahadi, kaga akwai qira'atul sahaba, akwai qira'a mudraja, ana ji qira'an da aka idrajin wani ma'ana ciki kamar na tafsiri.
Na'am.
Yawanci cikin qira'an da aka rubuta wajen sahabbai akwai qira'o'i da suke mudrajai wanda aka saka fassara a ciki. In ya ce hafizu ala salawati was salatil wusta salatul asr, to salatul asr fassara ne, sai a sashi a baka.
Na'am.
Ana ji. In ya ce in ka ji an karanta annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim, to haka ƙara wa huwa Abul lahum, to wa huwa Abul lahum ne tafsiri. Idan ka ce wa man yukrihunna cikin suratul nuri, ko cewa wallazina yabtaguna kitaba mimma malakat wala tukrihu fatayatikum alal biha in aradna tahassunan litabtagu arda alhayati dunya wa man yukrihunna fa inna la yanbati ikrahihinna lahunna.
Na'am.
To lahunna na abaka ake sashi tafsiri ne.
Na'am.
Kin kira Abdullahi dan Mas'ud, kamar yadda Ubayyu ibn Ka'ab ke karanta annabi alaihi min asuwa zuwa mata huwa Abul lahum. To ire-iren wannan kuma, to wannan za a iya amfani da su wajen tafsirin Alkur'ani, amma ba za a amfani da su wajen darasu ba, saboda ba a laƙana mutum abin da zai sallah da shi a Ƙur'ani sai wanda yake mutawatiri.
Na'am.
Ana ganewa?
Na'am.
To wannan shine sai a ce wannan qat'iyyu subuti, dukkan Qur'ani qat'iyyu subuti ne. Ma'ana ya tabbata qat'an shine ma'anan qat'iyyu subuti.
Na'am.
Ana ji?
Na'am.
Hadisi kuma za a ce zanniyu subuti ne. Ana ji?
Na'am.
Yana da wahala ka samu hadisi wa ce qat'iyyu subuti, sai da ce zanniyu subuti. Dalili, saboda matakan da aka ɗauka na kare shi, shi Ƙur'ani Allah ne ya ɗau nauyin kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ce mu muka saukar da wannan Alƙur'ani, mu za mu ci gaba da kare shi. Dan haka kenan wani bai isa ya canza Ƙur'ani tunda Allah ke kare shi da kansa. Amma hadisi an ɗaura wa malamai nauyin su su yi ijtihadi, su yi ƙoƙari da ma'aunai na inganci na sanadi da riwaya da mazajen hadisi. Ana ganewa?
Na'am.
Don su tabbatar ya inganta. To nan kuma sai ga an ce mu a Ahlus sunnati wal jama'a, kamar yadda malaman hadisi suke faɗa, sai a ce bayan Qur'ani mattafaqa alaihi shaykhani shi yafi inganci.
Na'am.
Shi yafi inganci wanda Bukhari da Muslim suka ittifaqi, suka Bukhari ya rawaito, Muslim ya rawaito. Sai a ce wannan shehanan hadisi guda biyu, Bukhari da Muslim, sun ittifaqi a kai, shine mattafaqa alaihi shaykhani.
Na'am.
Mai bi masa inganci man fara da bihil Bukhari, wanda Bukhari shi kaɗai rawaito, Muslim bai rawaito. To bayan wanda Bukhari da Muslim suka ittifaqi, wannan shine na biyu a inganci. Mai bi masa na uku a inganci man fara da bihi Muslim, wanda Muslim shi kaɗai yake banta da shi. Mai bi masa inganci Sai a ce ma kana ala shartihima wa lam yukhrijahu, wanda ya zama ala sharɗin Bukhari wa Muslim, ya cika dukkan sharuɗan riwaya na Bukhari da Muslim, amma kash ba su rawaito shi ba. Daga al-Imam Abu Abdullahi, ana ji, al-Hakim an-Nisaburi a littafinsa na al-Mustadrak ala Shaykhain yakan kawo da dama hadisin da zai ce sahha ala shartihima wa lam yukhrijahu, hadisin ya inganta sahihun, sai ce sahihun ala shartihima wa lam yukhrijahu, ya inganta sharɗin Bukhari da Muslim amma ba su rawaito shi.
Na'am.
To ma kana ala shartihima wa lam yukhrijahu, wanda hadisin da inganta ya ci jarabawan sharɗin Bukhari, ya ci jarabawan na Muslim, amma ba su rawaito shi. To shi ke bin na Muslim a inganci, shi ke bin wanda Muslim ya kaɗaitu da shi a inganci. Daga shi kuma sai ma kana ala sharɗin Bukhari wa lam yukhrij, wanda ya cika sharɗin Bukhari amma bai ba sharɗin Muslim. Ana gane wannan?
Na'am.
Amma Bukhari bai rawaito ba. Sai ma kana ala sharɗin Muslim wa lam yukhrij, wanda ya zama akan sharɗin na Muslim amma bai inganta. Wannan wajen qat'iyyu subuti ko zanniyu subuti kenan misali wajen inganci tabbaci. To wanda kuma zai zama zanniyu subuti, qat'iyyu dilala, shine kaman qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan. Wannan qat'an yana nufin tauhidi ne kadai ta Allah. Ba wani implication, bai implying wani ma'ana daban. Wato ba ka ce a ma'anoni guda biyu ne, ta yi yana nufin kadai ta Allah kuma yana nufin kaza. No, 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 yana nufin kadai ta Allah kawai. Yadda ka ji zahirin lafazin haka yake a bani. Duk yadda ka ji qul wallahu kadai ta Allah take magana. Fassara in ya cika duniyan nan da littattafai, magana ne na kadai ta Allah. Kaga wannan qat'iyyud dilala ya dullu ala tauhid. Ana ganewa?
Na'am.
To zanniyud dilala kuma shi ma yana nan. Ba kulwan ne kawai ba, kuma misalai da yawa na ba da shi ne kawai. Zanniyud dilala, ana ganewa?
Na'am.
Shi kuma shi ma yana nan ba qat'iyyud dilala ba. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, cewa fala yasqi zar'an gairihi. Man kana billahi, ana gane?
Na'am.
Cewa wanda imani da lahira da Allah da lahira ba zai shayar da tsiron da ba shi ya shuka ba. To kaga wannan adilala yana nufin mutum ba zai auri matar da take tana da juna biyu ba, ko ya wani mu'amala da ita ba tana da juna biyu, saboda ana ganin ɗan kamar shuka ne kuma ba shi ya shuka ɗan ba. To wannan ki kaga wannan zanniyud dilala ne, ba qadiyud dilala ba, saboda lafazin yana ɗaukar shuka gaske shuka, ana ganewa?
Na'am.
Ire-iren wannan dai. To a taƙaice wannan karatu ne gaskiya mai faɗi, sai makaranta za a je, ba za a iya tambaya kawai haka a fahimce shi ba. Akwai wani tambaya?
Malam, wai da gaske ne Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce cin farce yana rage kaifin basira ko
Cin me?
Wai farce ko me?
A shi dai musulunci ya shar'anta a cire farce. Ana ji ko?
Na'am.
Yanke farce sunna ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk sati aƙalla rana Alhamis irin rana ta mutum ya nemi a yanke masa farcensa saboda tsafta.
Na'am.
Musulunci addinin tsafta ne, ba a son ƙazanta. Farce kuma yakan ɗauko abubuwa na ƙazanta. To wannan shi ne. In annabi ya yi abu sallallahu alaihi wasallam ko ya tabbata a sunna ana yi, mutum ba sai ya nemi amfanin abu wai ko rage basira ko sa basira ko wannan ba, a'a.
Sallallahu alaihi wasallam.
Babu basira da ta kai biyayya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, koyi da shi da abin da ya ce a yi a yi, abin da ya ce a bari a bari.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan shi ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Wanne mutumi ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe da hannunsa a wajen yaƙi?
Wani kafiri ne ana ce masa wato Ubay ibn Khalaf.
Na'am.
Ana ji?
Na'am.
Shi wannan kafiri da aka zo yaƙin Badar, an yaƙi da yaƙi, sai ya ɗauko takobi ya zo yana kururuwa cewa shi da manzon Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba zai yi da wani ba sai da annabi da kansa. Ana ganewa?
Na'am.
To shine sahabbai duk suka zo cewa shi ba zai da su ba. Ko shi ba zai faɗa da kowa ba sai da manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi na kallon sallallahu alaihi wasallam. To da ya matsa sai annabi ce to tun da ya matsa ku rabu da shi. Ku bar shi. Sai ce ku bani wani abu a bashi ko ma me shi bai ce a bani wani babban makami ko na ba kawai saboda ya koya mana kasafi a martaba da daraja irin na annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kafirin yana tasowa mala'iku su hankaɗa shi ya faɗi ya mutu. Amma da annabi ya koya mana shi malamin mu ne. Mu ba mu isa wani ya tunkaro mala'ika ya tare ba. Ko mun isa? Ba mu isa ba. To dan tunda shi kuma mu yake koya alaihi salatu wassalam. To dan ya koya mana sai ce a bashi wani abu. Aka bashi. Kafirin ya kawo sara annabi sallallahu alaihi wasallam ya tare. Ya sake kawo ya tare ya sake. Da dai ya matsa dole sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya jefa masa wannan abin hannun nasa kamar mashi ne aka ga wani abu ka gane?
Na'am.
Kamar kibiya ne. Da aka same shi ko sai ta tsalle na wayyo Allah ya mutu ya lalace ta kururuwa ya mutu. Kafirai kafin ya mutu kace kana ta cewa baka dama da shi gashi ce wallahi wannan jifan da ya mu idan duk mutanen garin ku ya jefa in duk mutanen kaza da kaza jefa wallahi sai sun halaka. Shi ya san me ya shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
To sai ya mutu. To wannan shi kaɗai ne kafirin hana rantsuwa shi ma ya matsa ne wasu ya yaƙi annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne manzon sallallahu alaihi wasallam ishtadda ghadabullahi ala man yaqtuluhu rasulullah. Fishin Allah ya tsananta kan wanda har dai ya nace sai in annabi ne zai kashe shi. Annabin kuma ya kashe shi. Ko alaman qatalahu rasulullah. To wannan shi. Cewa.
Na makarantar na wata ne take tambaya akan jini ya zo mata kuma sai daga baya ya yanke kuma ya sake dawo. To me hukuncin shi?
Jini ya zo mata?
Na to kuma sai kwanaki kuma sai sake dawowa.
Sai sake dawowa.
Na.
To a jini yana da iya yawan kwanakinsa da bai wucewa.
Na.
Yana da ƙarancin kwanaki. A ƙarancin an ce yakan yi minti, yakan yi awa ɗaya, minti ɗaya, ɗigo ɗigo ɗaya ma.
Na.
To wannan shi ne ake cewa talfiqul ayyamul haid. Har haɗa kwanakin haida a haɗe su wuri guda. Sai a ƙidaya su. Wajen ƙidaya idda kenan. Fa iza aqbalat haidiki fada'i salat, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fa iza adbarat fatatahhari wa salli. In haidinki ya tinkaro ki tsaye da sallah ki ci gaba da jinin haila. In ya tsaya kuma ki wanka ki yi sallah. So haka dokar take. Sai wanne?
Shi kenan.
Babu wani saura? To alhamdulillah, Allah ya karɓa mana. Allahumma salli ala sayyidina, akwai wani? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim.